Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 96. Sai kuma ya kife kansa a kujera ya ci gaba da kuka yana mai cewa, yana gaya min haka ƙannansa shi ma suka matso ni suka ce su sun san tasu ta ƙare a ciki, amma za su tseratar da ni. A haka a gabana ina ji ina gani aka fitar da su waje, aka jera bindigogi da makamai da kuɗaɗe a gaban su, kana aka dasa musu kyamara. Bayan an gaya musu abin da za su ci, ana ake tambaya su su wane ne. Cikin bushewar zuciya, ganin sharrin da ake musu ido na ganin ido, suka ce mu 'yan kidnapping ne. Kana aka sake cewa kowane yare ne? Suka ce mu Fulani ne. Wallahi sai gashi wanda suke ciki kusa da ni suna dariya suna cewa shegu Fulanin dole dole sai mun kore ku a ƙasar nan, mun hana ku jin daɗi, mun ɓata muku sunan ƙabilar shugaban ƙasar namu, hegen Bafulatani. Hankali na ya tashi da na gane wai ashe duk ana yin haka ne don a ɓata sunan Fulanin, a tozarta ƙabilar shugaban ƙasar. To amma alhamdulillah, tun daga ranar aka daina dukan su da wahalar da su. Wani nauyin numfashi suka sauke gaba ɗayansu suna masu zub da hawaye. Cikin rauni Suleiman ya ce, to tashin hankali na yau ne za a haska bidiyo da kai wa yaran aka yi wa yaran a nuna duniya cewa su ne ɓarayin mutane. To fa wannan al'amari ya yi masifar da hankalin Shek, ya yi kukan da shi kan shi bai san yaushe rabansa da ya yi sa ba. Ganin ƙarfe 1 ta wuce ne yasa ya sharce hawayensa, murya a dasashe ce, zan tafi malam, amma insha Allahu zan mai da hankali na kan batun yaran nan. In Allah yadda zan sa su cikin addu'o'ina, zan kuma roƙi duk limaman masallacin Juma'a su sa su a addu'a. Cikin tsananin jin daɗi Suleiman da malam suka ce, Allah ya yarda ya ba mu sa'a, ya tsare su alfarmar Annabi da Alkur'ani, ya fito da su lafiya. Amin amin ya ce, kana ya sallame su ya tafi. Daga nan kai tsaye makarantar su Shatu ya wuce ya ɗauko ta. Ta lura yana cikin tashin hankali kuma duk jikinsa a mace yake, amma ganin lokacin sallah yayi ne yasa bata yi mishi magana ba. Suna dawowa ta shiga ɗakin ta. Shi kuwa alwala ya fita. Bayan an idar da sallah kuma wurin Lamido ya shiga ya mishi duk bayanin da Suleiman ya mishi. Wannan ne yasa bai yi baccin tsakanin azahar da la'asar ba. Kiran sallah ne ya mai da su masallaci. Ita kuwa Shatu ko da ta shiga wanka ta yi kana ta yi sallah akan sallayarta ta miƙe don ta gaji. Ummi kuwa jin motsinta ne yasa ta je ta kai mata abinci. To a nan ma da ƙyar ta ci kaɗan tana kana ta koma ta kwanta. Ita ma Ummi ta koma ɗakinta, sai da ta yi sallar la'asar ne ta fito ta nufi kicin ita da Sara. Ita kuwa Shatu cikin ɗan jin sauƙin gajiyar da miƙe doguwar rigarta ta miƙe doguwar rigarta ta sura kana ta fito falonta. Har kamar za ta wuce babban falon su kuma sai ta ji kafarta ta riƙe wanda ya fi wata da fara mata hakan. A hankali ta ja kafar ta isa gaban kayan kallon. Hannu ta sa ta kunna TV inda ta samu tashar BTV a kunne ana yin Zaɓi Sonka. A hankali ta koma baya ta zauna bisa kujera three-seater tana fuskantar TV. Murmushi ta yi tare da cewa, oh ikon Allah, ashe har yanzu ana yin Zaɓi Sonka. Zama ta tana jin ana gashe-gashe. Bayan minti 5 aka sa waƙa ta minti 5 aka cire. Ƙarfe 5 daidai aka gama shirin. Shi ko Shek ana idar da sallar la'asar ya nufi gida. Tafiya yake yi cikin yanayin tsantsar dauriya da danne tsananin halin da yake ciki, saboda wani irin masifaffen sara da kugunsa yake har sai ya ji ƙahon zuciyar shi ya ba da sautin ras-ras. Wata irin fitinanniyar zufa ce mai azabar zafi ce ke tiketo mashi tana tsatsafo mashi ta kowane hudan gashin jikinsa. Da sauri ya tura a ƙofar falon ya shiga, ba kowa sai wulgawar Ummi da ya hango ta shiga kicin. Yaya Jafar kuwa gidan shi ya nufa. Jalal kuwa yau kwana 3 ma kenan baya gida. Jamil kuwa tun safe da ya tafi wurin aiki bai dawo ba. Wani irin azababban karkarwa jikin shi ya fara yi da tsuma saboda azabar ciwon da bai taɓa jin makamancinsa ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka yake maimaita kalmar shahada saboda jin tamkar ciwon zai ɗauki ransa. So yake zaro wayar shi kira Shatu ko Umaima.
Ko abban shi ko Lamido ya gaza wani irin rauni ne ya rufe shi wanda ya sa hawaye fara kwaranyo mishi. Cikin zuciyarsa yake tunanin shi kenan zai rasu ba tare da burin shi ya cika ba. Zai tafi matarsa bata haihu ba, zai bar ɗansa maraya. Zai bar su Jalal cikin makircin masarauta. Wani irin rumtsa idanun shi da azaban ƙarfi tare da tauna lips ɗinsa na ƙasa. Karkarkar haka jikinsa ke karkarwa, babu abin da yake cewa sai yake maimaitawa sai kalmatu shahada. Wani irin jujjuya kai yayi ya tafi lu. Ita kuwa Shatu a hankali ta sunkuyar da kanta ta ɗora hannunta bisa cikinta, tana jin yadda ɗan cikin ke jujjuya. Da sauri ta ɗago kanta ta zuba TV ido, jin an ɗan jarida na cewa, "To masu kallo, barkamu da warhaka, yau dai ga mu tare da SP Daniel tare da rahoton 'yan kidnapping, 'yan bindiga daɗi daga babbar headquarter na babban birnin tarayya. Za ku kalli bidiyon 'yan kidnapping ɗin, kana mu ji ƙarin bayani daga SP Daniel." Ido ta zuba allon TV lokacin da aka fara haske kama makaman da ke jere a gaban su ya Gidi, sai Gaini da wasu matasan Fulani waɗanda aka kamo kamar yadda aka kamo su. Ana cikin nuna makaman ana jefa musu tambaya, wato wannan shine makaman da kuke amfani da su a matsayin ku na masu garkuwa da mutane? Daidai lokacin kuma ake haska kyamara akan fuskar ya Gaini, wanda duk sauyin da zai samu a duniya ba za ta gaza gane shi ba. Ana ƙarasa haska fuskar shi da fuskar ya Sayu da Gidi ta yi wani irin yunkura da azaban ƙarfi, zuciyarta kuwa ta yi wani irin azababban tsinkewa da masifan ƙarfi. Wani irin azababban juyi ɗan cikin ta yi, gaba ɗaya jikinta karkarwa yake fara yi kamar wacce aka jona wutar lantarki. Wani irin rintsa idanunta da ƙarfi tare da damƙe cikinta, ta buɗe bakinta da azabar firgita da ƙarfi ta kurma wani irin azababban kuka mai haɗi da ihu da kiran sunan ya Gidi sai yo Gaini, wallahi ƙarya ne, shari ake muku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wayyo baffa, wayyo ummina, ya Shek. Ya Shek, ta ƙara kiran sunansa da ƙarfi da kuma ƙaraji. Wani irin juya Ummi da ke kicin ta da sauri cike da tsoro ta nufi falon nasu cikin ruɗani da gudu. Shi kuwa Shek jin muryarta da yanda ta zurma ihu da ƙaraji yayi daidai da lokacin da ya ji wani irin masifaffen azaban sarawa da ƙugun sai tare da harbawar jijiyar bayansa. Daidai lokacin Ummi kuma ta isa falon Shatu da gudu ta ƙara sa gabanta. Ita kuwa Shatu daidai lokacin ta kuma yin wani irin ƙara tare da sa hannunta duka biyu ta dafe bayanta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta faɗa cikin wani irin masifaffen azaban sarawa da ƙugunta ya fara da ƙarfi. Naƙudar ta baro jikin Shek ta dawo gare ta gadan-gadan. Cikin tsananin tashin hankali Ummi ta iso gare ta, rungume ta tai a jikinta ganin yadda take karkarwa. Wani irin masifaffen zufa mai tsananin zafi ya keto mata ta kowane hudan gashin jikinta. Cikin tsananin kiɗima Ummi ta fara kiciniyar zaunar da ita. Jin yadda ta ƙanƙandare ne ya sa Ummi cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shek, Shek, ta ƙara shekiran sunansa murya a hargitse. Shi kuwa Shek wani irin ajiyar zuciya mai azaban ƙarfi da nauyi ya saki. Bismillah, ya furta da ƙarfi tare da yunƙura ya miƙe tsaye, jin lokaci ɗaya gaba ɗaya ciwon ya da yake ji ya sake shi tamkar a zare zirin gashi cikin man shanu. Cikin tsananin tsuma da tashin hankali ya nufi falon saboda jin yadda Ummi ke auna mishi kira babu ƙaƙƙautawa. Yana shiga falon kuwa daidai lokacin faya ta fashe a jikin Shatu. Push! Cikin gigita Ummi ta ce, "Shek, ka yi sauri, haihuwa ce." Wani irin saurin isowa gare su yayi. Yana isa ya sa hannun shi ya tallafo ya manna ta a jikin shi. Cikin tsananin tausaya yanayin da take ciki ce, "Aish." Ina bata amsa mishi ba sai karkarwa da jikinta ke yi, kana hannunta na dama ta sa tana nuna musu TV da har yanzu ake nuna fuskokin yayin nata. Cikin tsananin wahala da azabar naƙuda da gigita da kiɗimar ganin 'yan uwanta ta ce, "Ya Shek, kalli, ƙarya ake musu, wallahi 'yan uwana ne, ba 'yan ta'adda ba ne su kam, ba 'yan kidnapping ba ne, wallahi ƙarya ake musu, ƙazafi ne." Ta ƙarshe maganar da ƙarfi tare da fara wani irin gigitaccen nishi wanda ya sa jikin Ummi karkarwa, ta kasa ko da motsa kafarta. Bata taɓa haihuwa, bata san Cewa azabar haihuwar ta kai haka ba. Shi kuwa Sheik idan shi ya zuba wa TV inda take nuna mishi, yana yi yana zaunar da ita kan kujera, yana cewa, "Aish, ki zauna ki natsu." Cikin ƙarfi ta cakumo wuyan rigar shi saboda azabar da ta ji ta tsargon mata. Cikin gigin wahala ta ce, "Ina nuna maka su yaya gini sai gaini, kana ce mini in zauna. Wallahi ƙarya ake musu." Da sauri ya ce, "Aish, eh Aish, na sani ƙarya ake musu. Ki kwantar da hankalinki, zan fito da su. Ki nutsu, kin ga haihuwa zaki." Da sauri ta rintsa idanunta, wasu hawaye masu ɗumi suka karanyo mata, ga cutar naƙuda, ga fargabar abin da ta gani. Murya na rawa ta ce, "Ka yi mini alƙawarin zaka taimaka ma 'yan uwana ya Shek, wallahi ba su da laifi." Cikin tashin hankalin ganin yadda idon ta suke juya ya ce, "Na yi miki alƙawari Aisha, zan yi duk iyawata, zan fito da su, ko ta kotu za ta wanke su fiye da yadda gurɓatattun jami'an tsaron ƙasar nan suka ɓata su." Ido ta limshe a hankali ta saki wuyan shi, sai kuma ta kamo hannun Ummi da ke gefenta. Cikin rawan jiki ta zamo ƙasa bisa kafet. Kanta ta jingina jikin Ummin, ta riƙe ta gamgam tare da karkarwa, murya a fisge ta ce, "Ya ilahi, ya mujibar da'awati, ya Shek, riƙe mini ƙafata." Da sauri ya zamo ya ƙasa, hannunsa ya sa ya yi sama da rigarta. Robar ƙugun gajeren wandon jikinta ya kamo, da sauri ya yi ƙasa da shi ya zare shi, kana ya gyara mata zamanta, sannan ya maida doguwar rigar tata ya rufe mata jikinta. Hannun shi ɗaya sa ya share mata zufar da ke tsatsafo mata bisa goshinta tare da hura mata sassanyen iskan bakin shi a wuyanta. Cikin zubda hawaye tausayin mata ya ce, "Ki yi nishi Aish, ki yi nishi." Cikin tattaro sauran kuzarinta ta yi nishi mai ƙarfi. Aiko cikin ikon Allah da sahalewarsa sai ga yarinya mace faraƙal ta faɗo kan hannun shi da ya sa ya tare. Shi kuwa Shatu, ita kuwa Shatu wani irin numfarfashi masifaffen wahala da sauke ta sauke tare da komawa ta jingina da jikin kujerar. Shi kuwa Sheikh Jabir wani irin murmushi mai tafe da hawaye da rawan jiki yake yi tare da kallon agogon diamond da ke ɗaure a hannun shi. Murya na rawa cike da rauni da tsananin farin ciki yake cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, Ummi ta haihu." Ita kuwa Ummi wani irin zamewa ta yi ta zauna bisa kujerar, kana ta sa hannu tana shafa kan Shatu tare da cewa, "Allahu akbar, duniya Allah mai iko." Shi kuwa Sheikh cikin rawan jiki ya fito da yarinyar, zama ya yi dirshan a gaban Shatu, tankwashe sawayen shi ya buɗe gariyar jikinsa da kyau ya sa yarinyar da ita kuma take ta cillara kuka, "Yararai, yararai, yararai, in yararai." Wani irin murmushi mai cike da zub da hawaye ita ma Shatin ta yi tare da kallon Sheikh ɗin yadda ya sa yarinyar cikin jikin shi. Murya na rawa ta ce, "Malam Dr. Hamma, ya Sheikh, me Allah ya ba mu?" Wani irin matsuwa gare ta yayi jin yadda ta jero mishi sunayen da ke da cikakkiyar ma'ana a gare ta gare shi. Jawo ta jikin shi yayi ya rungume ta gamgam cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Aisha, Aish, Mar'atu Salaha, my dear sweetheart, my everything, ya mace Allah ya azurta mu da ita. Yau Juma'a 1 ga watan 1 da ƙarfe 6 na yamma daidai." Cikin sanyi ta ce, "Alhamdulillah ya Sheikh, Allah ya raya mana ita bisa imani, ya albarkaci rayuwarta, ya sa ta kasance mana jabo a ahalinmu. Allah ya sa ta marabci su ya gini." Da sauri ya ce, "Amin, amin, amin ya rabbil izzati. Allah ya sa tare da mamina, ya kuma amsa addu'ar da kika yi mata a matsayin mahaifiyarta. Amin, amin," ta ce tana kallon fuskar shi da ta yarinya. Cikin sanyi ta koma ta jingina da kujera, a hankali ta ce, "Alhamdulillah ya Sheikh, da Junaina da take kama." Ta yi magana tana mai sakin kuka mai cike da raunin ganin an sake haihu fuskokin su giɗi. Da sauri ya ɗan ɗago yarinyar ya manna mata ita kan cikinta. Kana cikin rauni ya ce, "Insha Allahu hawayenki za su daina zuba. Aisha, da izinin Ubangiji zan zame miki garkuwa ke da 'yan uwanki. Na ji daɗi da ɗiyarmu ta yi kama da tsatsanki, jininki, ko da ban san Junaina a fuska ba, ina zaton da ke take kama. Ina zuwa yanzu ba za ta iya magana ba saboda kukan da take son dannewa." Shi kuwa Sheikh cikin murmushin hawaye ce, "Ummi, a kawo mana kayan amsar haihuwar masarautar Joda, zan yanke mabiyan don ta faɗo." Cikin tsananin sauri Ummi ta miƙe kai tsaye waje ta yi. Shi kuwa Sheikh rankwafowa ya kanta a hankali, ya sa tafin hannun shi ya share mata hawayenta. Kana ya manna mata kiss kan goshinta cikin jin daɗi ya ce, Alhamdulillahi Nur Hayat, komai naki mai tsafta, kalli haihuwar ki ma mai tsafta, babu jini ko ɗigo, tsaftar zuciyarki ta wadaci komai, ga bebin mu tas da ita ba datti. A hankali ta buɗe idanunta sosai, take jin abubuwa biyu a zuciyarta lokaci ɗaya, tsananin farin ciki da kuma tsananin baƙin ciki da tashin hankali, sai dai farin cikin yana gab da danna baƙin cikin. Hannun shi yasa ya ɗan ja kafarta ya jawo ta kusa da shi, ta matsa daga jikin mabiyar. Cikin sanyi ya ce, "Bari a kawo abin karɓar haihuwar masarautar Joɗa, in na yanke cibiyar sai mu je bedroom, don masu irin wannan haihuwar, haihuwar kulle in ji Hausawa, sukan haihu babu jini, amma bayan kamar mintuna 30 zuwa 40 jinin zai iya tahowa, sai dai bai musu zuba da yawa, yakan yi daidai misali ne." Cikin natsuwa ta ce, "To Dr. Hamma Sheikh Jabir." Ummi kuwa tana fita kai tsaye fat ɗin Lamido ta nufa. A can babbar falon su ta zube gaban Lamido da Galadima da Abba da Gimbiya Aminatu da ke dama musu fura. Cikin kula Lamido ya ce, "Bisa alamu dai yau da babban albishir kike tafe." Cikin zaƙuwa ta ce, "Allah ne Allah hukke hauka sabbugo. Alhamdulillah, Aisha matar Muhammad Jabir ta haihu yanzu nan." Wani irin miƙewa tsaye Gimbiya Aminatu ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah." Shi ma Lamiɗan da Galadima kusan a tare suka ce, "Alhamdulillah, masha Allah, me muka samu?" Da sauri ta ce, "Ɗiya mace." Murmushi sosai Lamido ya yi tare da cewa, "Allah ya raya mana ita bisa imani, ya ba mahaifiyarta lafiyar shayarwa." Gimbiya Aminatu kuwa da sauri ta ce, "Taso mu je." Amin amin suka ce gabaki ɗaya. Gimbiya Aminatu kuwa da sauri ta ce, "Taso mu je da kayan amsar haihuwa." Da sauri Ummi ta ce, "To." Kana ta bi bayan ta, ɗakin ta suka shiga, ta ɗauko wani babban ƙwarya ta miƙa wa Ummi, kana suka yi waje suka nufi gidan Shatan. Murmushi mai yalwa Gimbiya Aminatu ta yi ganin yadda Sheikh ke rungume da matarsa da 'yarsu a tsakiyar su wacce take ta wawure-wawure hannunta. Kusa da su ta zauna dabas, kana ta sa hannunta ta amshi yarinyar tana cewa, "Shatu sannu, Gimbiya Aisha, surukar Gimbiya Aisha mai sunan Malam Lamido, uwa kuma ga Aisha, masha Allah." Shi dai Shek sai murmushi yake yi, ita kuwa Gimbiya Aminatu amsar yarinyar ta kana ta ɗan kamo zariyar cibiyar ta saita da 'yar ƙaramar yatsarta 'yar ƙuri, wanda hakan ya daidai da kan mahaɗar da alamun kamar ƙari a wurin, wanda daidai kan ƙarin ta ƙasa ta sa zaren ɗinkin ta zagaye ta ɗaure cibiyar, kana ta sa reza ta yanke. Miƙa Ummi ‘yar ta yi tare da cewa, "Ki amshi, kin amshi haihuwar babanta tsawon shekaru 30 lokacin da tun kina ƙaramar ki, yau kuma kin amshi haihuwarta, kin yi wa babanta jakadanci, ita ma ki yi mata." Da sauri Shek ya ce, "A'a kam, shi yasa ban bari ‘yarta faɗo a hannunta ba, don Ummi na antinta ce, antinta ce, ni ma ba za ta mini jakadanci ba bari ɗiyata. Jika ta samu, wannan shine tukuicin farko da zan wa Ummi a masarautar Joda. Daga yau wannan sunan jakadiya ya bar kanta." Rungume yar Ummi ta yi tare da sakin wani irin murmushi mai haɗi da hawaye, tana sa yar cikin mayafin nan tana cewa, "Masha Allah, zuwan ki ya iso mana da alkhairi." Shi kuwa Shek cikin sanyi ya ce, "Ummi, ni wannan al'adar fa ba san ta nake ba, kada a sa min ya a ƙwarya." Da sauri Gimbiya Amina ta ce, "Jakadiya, fita harkar shi, ɗauki yarki kai wa Lamido, gashi tafi da mabiyar, ki je ki binne ta inda ake binne na 'ya'yan ɗakin su." Da sauri ta ce, "To." Shi kuwa Shek a hankali ya ce, "Ummi, a bari in mata wanka." Bata kula shi ba ta fita. Ganin haka ya miƙe ya kamo hannun Shatu, bedroom ɗinta suka shiga. Kai tsaye bedroom suka wuce, suna shiga ya ajiye ta kan toilet. Ai kuwa sai gashi jinin yana zubowa. Ita kuwa Gimbiya Aminatu tattare wurin ta yi, kana da sauri ta bi bayan su, tana zuwa bakin ƙofar ta ce, "Kai, buɗe ƙofar ka fito." Cikin nutsuwa ce, "Wanka za ta yi." Tura ƙofar ta yi ta shiga tare da cewa, "Ba ni wuri." Shiru ya yi koma gefe. Ita kuwa Gimbiya Aminatu a natse ta juyo ta kalli Shatu da ke zaune. "Yanzu ta so ki zo ki wanka." Cikin sanyi ta ce, "To, a haɗa min ruwan zafin." Da sauri Gimbiya Aminatu ta girgiza mata kai tare da cewa, "A'a, mu al'adar masarautar Joda, mace in ta haihu ba ta wanka da ruwan zafi, ba za ta ci abinci mai zafi ba.
Ba za ta sha abin sha mai zafi ba. Komai da abu mai sanyi za ta yi amfani. Jaririn ma muddin namiji ne, to da ruwan sanyi za a yi mishi wanka. In mace ce muke ɗan tarfa mata, ake tarfa na ɗumi kaɗan, saboda ba mu san ita ina rabo zai kai ta ba. Ikon Allah sai kallo, wato wasu tsarabe-tsaraben sai yaushe za a bar su ne a saki al'ada a kama gaskiya. Ya faɗa yana taimakawa Shatu ta shiga wurin wanka, kana yayi gefe. Ita kuwa Shatu kasancewa ta gaji yasa bata ce komai ba. Wanka ta yi kana ta fito. Suna fitowa Gimbiya Aminatu ta koma falo, shi kuwa a hankali ya ja hannunta bakin gado ya ajiye ta. Kana a hankali ce, "Dan gyara inga ko baby ta ƙara ki." A hankali ta ɗan kwaɓa fuska, kan shi ya jujjuya alamun ki haƙuri. A hankali ta ɗan zame ta kwanta. Towel ɗin ya ɗan ja, kana ya sunkuya da sauri ya ce, "Akwai ƙarin amma ɗan ƙanƙani ne. Ɗan kaɗan. Yanzu ki ci abinci mu tafi balli mu ɗinki." Ya ƙare magana yana gyara mata towel ɗin. Da sauri Ummi da ke bakin ƙofa ta ce, "A'a, ba a buƙatar ɗinki, zai haɗe da kanshi." Shiru yana kallon Ummi, sai kuma ya miƙo hannunsa ya amshi bebin wacce an yi mata wanka an naɗe ta cikin rawanin Lamiɗo. Murmushi ya tare da matsowa gefe ya zauna a bakin gadon. Ita kuwa Ummi ta Shatu kimtsawa ta yi, kana ta ce, "To zauna, bari in kawo miki abinci." Da sauri ta kwanta tare da limshe ido, kana ta ce, "A'a Ummi, bar shi, wallahi barci nake ji, sai in na yi in na tashi zan ci." Jin haka ya sa ta ce to. To masu sauraro, duka nima ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kamun mai ban kwana, ya kamata mu ma Sheik barka da shi da Shatu. Allah ya raya abin da suka haifa, ya sa ta cikin cikon musulmi, kuma ya sa ta cikin masu imani. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ni lafiya.